Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkamu da kasancewa da wannan tasha ta mai suna Istanash Voice Coach. Wato tasha da take kawo mana hanyoyi da dabaru wanda muke bi domin rera waƙa da kuma yadda za mu yi amfani da muryarmu wajen yin furuci ko kuma wajen gabatarwa ko kuma wajen yin wani program a gidan TV ko a gaban ɗalibai ko kuma inda ake isar da saƙonni a cikin jama'a. So alhamdulillah, a wannan lokaci ma in Allah ya sa muna tare da wata hanya ko kuma ci gaban wancan shirin namu, wato shine sassaita murya yayin furta waƙa. A wancan karin mun yi magana yadda ake sassaita murya, wato ta ƙasa mai faɗi, ita ce bass. So a wannan ci gaba namu, in Allah ya da za mu ɗora akan yadda za a sassaita murya domin yin waƙa, murya da take ta tsakiya, wato tsaka-tsaki, normal murya da mutum yake magana da ita ko yake furuci da ita a gurare daban-daban. Kamar irin wannan murya da nake magana da ita kenan. So ita ce murya ta tsaka-tsaki, murya ta tsakiya wacce da ita ake yin normal waƙa ga mutane da dama. So yadda za ka sassaita ta, yadda za ka tafi da ita kenan, ka yi waƙarka a ƙware, shine professionally. Ka yi waƙarka professionally, duk wanda ya ji ta ya san an yi iyayi, an saita murya, an tafi da ita yadda ya kamata. So alhamdulillah, a yau ma dole sai dai mu yi amfani da wata waƙa guda ɗaya, tunda dai abin ne da akan waƙa ne. So za mu ɗauki waƙa dai ta 'yanci wacce za mu ƙara yin misali da ita. Misali, wancan karin mun yi magana akan bass, zan ɗan mai da mu baya saboda kwana biyu kasancewar azumi ba mu ci gaba da aikin mu cikin azumi sai a wannan bayan sallah. Refreshing ɗin da za mu yi ko kuma aikinmu na baya shine muka yi magana akan bass, yadda ake sassaita ta, kamar idan za mu yi saita muryar mu ta bass yawanci wanda ake amfani da ita a wajen amshi, shine muka ce za ka ce "'Yanci na shi nake nema a ko'ina zani nema abina." Wato wannan shine murya bass ta ƙasa mai faɗi da ake amfani da ita, yadda za ka saita ta. Zo dai da akwai hanyoyi ko kuma dabaru da ake bi wajen saita murya, a sa muryar ta saiti sosai, wajen ɗame cikin ka, riƙe ta, riƙe maƙogwaronka. Duk wannan mun yi su a baya. Za mu zo mu ƙara maimaita su ma yadda za mu yi su a ƙware shi ma, yadda domin waɗanda 'yan uwa wanda ba su gani ba ko ba su sani ba, da masu shigowa daga baya-bayan nan su ma su kuma sani. So ita murya ta tsakiya wacce yadda za a saita ta, sai ka yi haka kamar yadda muka yi wannan, amma sai ka yi ta normal murya ka ta tsakiya. Kamar ka ce, "'Yanci na shi nake nema a ko'ina zani nema abina. Allahu Rabbana da yayi mutum a ko'ina, shi yayi duniya da mutane har da koguna, ya ban iskar shiga hanci." So kaɗan kenan daga cikin hanya da za a bi ko kuma yadda ake saita murya sosai. Kullum ina faɗa, muryata ba ita kaɗai ce murya ba, ba ita kaɗai ce mai daɗi ba, ba ita kaɗai ce wacce take saituwa ba. Ya danganta da kai yadda Allah ya maka, watakila za ta iya yiwuwa muryarka ta fi ta daɗi, ta fi ta zaƙi, za ta fi ta saituwa a wajen yin waƙa. So amma dai abin da muke son a sani a nan shine yaya, wace hanya, yaya ake yi a saita muryar, wace hanya ake bi a tsara ta ko kuma a ɗora ta a kan layi domin a furta muryar daidai ba tare da ta samu tangarɗa ba wajen samun sartse ko kuma wajen yin rawa da irin waɗannan abubuwan daban-daban. So a ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha ta mai suna Istanash Voice Coach TV, wato tasha da muke kawo hanyoyi da dabaru na da ake rera waƙoƙi kala-kala. Kada ku manta, ni sunana Isaac Tasiu na CD, Wanda aka fi sani da suna Istanash. Nake cewa a ci gaba da mana subscribing da kuma yaɗa mana shirye-shiryenmu saboda 'yan uwa da abokanan arziki waɗanda suke da sha'awar wannan harka su gani, su san yadda za a bi a ringa yin wannan rera waƙa. Na gode, sai an ji ku.